Ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da bibiyanmu da sauraronmu ta cikin wannan shiri namu na Addini da Rayuwa, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda aka shina a cikin wannan shiri namu na Addini da Rayuwa, mukan duba matsaloli da suke damunmu ko kuma wani abu da muka ga jama'a sun fi yawan tambaya a kansa, saboda ya riga ya zama matsala. To a wannan sati abin da za mu tattauna shine haɗarin cin bashi da kuma matsalolin da suke jawo mutum idan ya ci bashin da ba zai iya biya ba. Kuma wannan ya faru ne sakamakon ganin yadda rigingimun bashi suka yawa. Cin bashin kuma kala-kala, da na ganganci, da na buƙata, da na larura, da na shari'a, da na son zuciya, da na son burgewa, da na alfahari, da na biki, da sauran abubuwa da yawa sun jefa mutane cikin matsala, hatta kai wasu ma sun fara gudu suna barin iyalansu saboda nauyin da yake kansu na basussukan da suka ci wanda suka kasa biya. Wannan yasa muke ganin wannan a matsayin abin da ya kamata a ƙara ilmantar da mutane, a fahimtar da su hatsarin cin bashin da bai zama larura ba, da kuma cewa idan mutum ya ci bashi ya yi ƙoƙari ya tabbata cewa ya biya, ya sauke nauyin wannan bashi da ke kansa kafin mutuwarsa ta zo, saboda bayanai da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane ga hatsarin da yake akan mai cin bashi wanda ba zai iya biya ba. Kalman bashi a harshen Larabci ana cewa addainu, wato bashi. Laraba sukan cewa dintu ko waddantu iza akhastu addaina, wato mutum yakan cewa dintu, wato na ci bashi, ko waddantu, na ɗauki bashi, idan mutum ya ci bashin mutane. Kuma kalman bashi ko dinu da dainu, shi dinu asalinsa yana komawa ne zuwa ga al'inƙiyadu wa zul, wato yana nufin miƙa wuya da kuma ƙasƙantuwa. Shi kuma addinu yakan zo da ma'anar ɗa'a, amma addainu yana nufin shi ma ma'anarsa shine wato azzullu, wato ɗaukan ƙasƙanci ko ɗaukan nauyi. An kira bashi da wannan suna ne saboda idan mutum ya ci bashi, bashin nan yana iya ƙasƙanta shi, musamman idan ya kasa biya. Shi yasa ya zo a hadisi wanda Imamul Bukhari da Muslim suka rawaito, Annabi alaihi salatu wassalam, wata mata ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce, ya Rasulallah, mahaifiyata ta rasu ana binta bashin azumi na wata guda da ta ci alwashi za ta yi, ta mutu kafin ta yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ki bani labari, da za a ce ana bin babarki bashi, za ki biya mata? Ta ce eh. Ya ce, to bashin Allah shi ya fi cancanta da a biya. Hakanan kuma a hadisin Bukhari da Muslim daga Abdullahi ɗan Abbas, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulallah, a mahaifina ya rasu bai yi haji ba, kana ganin in masa hajji? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ka bani labari, da babanka ya ɗau bashi bai biya ba, za ka iya biya masa? Ya ce eh. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, to bashin Allah shi ya fi cancanta da a biya. Wannan hadisai guda biyu wanda kowanne muttafaqun alaihi ne, sun nuna mana wannan ita mata ta zo ne ta wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tambaya akan babarta ta ɗau alwashi za ta yi azumi na wata guda, sai Allah ya yi mata rasuwa kafin ta yi azumin. Ta zo ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, shin a matsayinta na ‘yarta za ta iya ɗauke mata ta yi mata wannan azumin kuma ya zama a lahira ta sauke mata nauyi? Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, sai ya ce mata, yanzu ki bani labari, da za a ce baban nan taki da ta mutu bashi ne a kanta, sai kika biya mata, shin baki sauke mata nauyi ba? Ta ce eh. Ya ce, to bashin Allah shi ya fi cancanta a biya. Kun ga kenan ashe idan mutum akwai bashin Allah a kansa na haji da bai yi ba, kuma yana da halin yi da ikon yi ya ƙi, To ana iya yi masa. Sannan kuma na biyu, za mu ga ita ma wannan baiwa Allah ko wannan bawan Allah a hadisin Abdullahi ɗan Abbas ya zo ne gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tambaya game da shi ko mahaifinsa, wanda mahaifin nasa ya rasu, shi kuma bai yi aikin haji ba. Shi ne yake tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, shin ya iya zuwa ya yi haji amma da sunan mahaifinsa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ka bani labari, da za a ce akwai bashi akan mahaifinka, shin za ka biya masa? Ya ce ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, to bashin Allah shi ya fi cancanta da a biya. To kun ga ashe kenan waɗannan hadisai guda biyu sun nuna mana cewa idan ana bin mutum bashi, to lalle ai ƙoƙari a biya masa. Sannan kuma za mu gane ma'anan bashi a tsagoran harshen Larabci, wanda yake nufin addainu, wato ba addinu ba, addainu bi fatahid dali, ba bi ƙasar dali ba. Addinu al-inqiyadu wa ta'a wa dhul. Addinu shine wannan, addainu kuma shine kaskanci. To za mu ga ma'anansa a harshen Larabci ya zo daidai da ma'anarsa a lugha, domin za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana cewa game da wanda ya ci bashi, ice inna sahibakum ma'asurun bidainihi, dan uwanku an ɗaure shi, an ribace shi, an ɗaure shi tamau saboda bashin da ke kansa. Kuma yana cewa wato ran mumini an rataye ta da bashinsa, ba zai samu damar wucewa ba har sai an biya masa bashin da ake binsa. Hakanan kuma za mu ga a wani hadisi shi ma wato yana nuna mana hatsarin mutum ya dinga cin basussuka na rigima wanda ya san ba zai iya biya ba. Da kuma za mu ga cewa ai idan ma mutum ya ci bashi, ana iya hana shi yin tasarrufi a cikin dukiyarsa idan masu binsa bashi suka nema. Misali, wancan yana binsa 100,000, wancan yana binsa 50,000, wancan miliyan 1, wancan miliyan 10, sai suka ga yana ƙoƙarin siyar da gidajensa ko ya sayar da kadarorinsa, to suna iya kai shi ƙara kotu, alƙali ya hana shi sai da kayansa har sai ya biya mutane, mutuƙar ba mutane zai biya da kuɗin ba, domin kada ya siyar da kadarorinsa da kayayyakinsa ya je kuma ya kashe kuɗin, kuma a zo masu bin sa bashi su nemi kuɗinsu, kuma gashi bashi da abin da wato zai iya biyan su. To haka nan kuma za mu ga ai mutumin da ake bin sa bashi yana da hali ya ƙi biya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya cancanci wato a ɗau mataki a kansa. Haka nan kuma za mu ga cewa idan ma kana bin mutum bashi sai ce zai yi tafiya, to ka iya hana shi tafiya in ka san tafiyar zuwa zai yi facaka da kuɗi. Sai ka ce ni tun ina bin ka bashi, maimakon ka je haji, ko maimakon ka tafi Dubai ka huta, ko maimakon ka tafi Turai ka zagaya, ko ka kai 'ya'yanka makarantu masu tsada, ƙara ka biya ni bashi na. An ka ƙi, sai kai ka ƙara, alƙali ya dakatar da kai daga yin tasarrufin da ba na dole ba, tunda akwai masu bin ka bashi ko baka biya su ba. To sannan kuma za mu ga an buɗe wa wanda yake bin mutum bashi ƙofa na ya tsananta masa wajen karɓar bashinsa, har yana cewa da uhu fa inna li sahibul haqqi maqalan, ku ƙyale shi ya faɗi abin da zai faɗa, domin wanda yake bin ka bashi yana da magana da zai yi a kanka. To haka nan kuma za mu ga cewa ko mutum mutuwa yayi, sai aka ce bai yi ga wasiya yayi, kuma gashi ya ce a yi sadaka, kuma gashi bai fitar da zakka ba, kuma ana bin sa bashi. To an ce a fara gabatar da bashin, min ba'du wasiyatin yusi biha aw dainin, a fara biyan bashin, domin bashi shi ya fi hatsari, ko ba za a yi sadaka ba alhalin ga bashi a kanka. To muka tattara waɗannan, za mu ga cewa wato bashi in ba dole ba, mutum bai kamata ya dinga ɗauko kansa bashi ba. Duk da haka wasu malamai sun duba masalih, wato amfanin bashi. Shi amfanin bashi a mafi rinjayen hali yana baka dama ne ka biya buƙatar ka yanzu, kuma a ci gaba da bin ka bashi a gaba. Misali, kana son za ka yi aure, sai ka je ka ciwo bashi na 900,000 ko miliyan 1 ko miliyan 2, ka kashe kai aure. To kaga dole ka yi tunani wace hanya kake da ita, noma za ka yi ko kiwo, ko kuma albashinka za a dinga yanka a ciki, ko wani kadara kake da ita dan an matsa maka za ka iya siyarwa ka biya mutane. To shine bashin da ka san kana da wani kuɗi da za ka iya biya, ko kana tunanin samun wasu kuɗi za ka iya biya, to wannan shine bashin da kake da ƙofar biyansa. Amma bashin da kawai zaka ci ka jira sai sanda ka samu dama ko sanda ka samu iko, ba wata cikakkiyar sana'a kake da shi ba, ba wata cikakkiyar kadara ka mallaka ba, to wannan shi ake kira bashin rigima. Sannan kuma bashi yakan taimaka wa mutum idan ya mallaki wani abu yanzu. Misali, irin basussukan da ake kiransu Wato wanda za a baka gida, a siyan maka da gida, a ce kuɗi hannu miliyan 5, bashi miliyan 10, za ka dinga biyan miliyan 1 duk shekara. To kaga kai yanzu baka da miliyan 5 ɗin da za ka biya kuɗi hannu, amma in aka siyan maka miliyan 10 nan, kana biya a hankali a hankali za ka iya biya. Wani shi ake kira bai'ut taqsit. Kaga an siyan maka da gida bashi akan za ka dinga biya kaɗan kaɗan zuwa wasu shekaru, daga nan ka gama biya sai gida ya zama naka. Wataƙila da za a ce a jira wancan shekarun, na farko gidan ya tashi, na biyu ko ba dole ne ka iya tara kuɗin da za ka iya siyan gidan ba, wataƙila kuma yanzu kake buƙatar amfani da gidan. Sannan mutum ya ci bashi, ana ga bashin zai zaburar da shi zuwa ga ya nema, domin akwai bashi a kanka ko haraji a kanka, kaga ba za ka yi bacci ba, ba za ka yi kasala ba, aƙalla dai ka san akwai nauyi da ke kanka wanda zai zaburar da kai ka je ka nemo kuɗin mutane ka biya su. Sannan kuma ta ɓangaren mafasidid dain, wato matsalolin da ke ƙarƙashin bashi, bashi yakan takura mutum, yakan sa mutum cikin damuwa, musamman idan lokacin biya yayi bai samu damar biya ba. Sannan kuma yakan sa mutum ya zama baya su da cikakken kwanciyar hankali saboda tsoron cewa ko da yaushe masu bin sa bashi suna iya kawo farmaki domin su karɓi kuɗinsu. Wannan ya sa ma a mazhaban Malikiya suke cewa idan mutum ya ci bashin mutum kuma mai bashin yana ta neman sa bai same shi ba, sai ya masa ƙofar rago a ranar Juma'a, ya ce to shikenan, tunda na neme shi ban gan shi ba, na san dole zai zo sallar Juma'a, bari in je in kama shi a sallar Juma'a. Suka ce to sallar Juma'a ma ka je, ka je ka ɓuya kawai kai azahar ɗinka, saboda an maka an tafi da jami'an tsaro cewa tunda ka ƙi kamuwa an san dole Juma'a ta zo dai ka je Juma'a. Sai a je a jira ko masu shiga masallaci da masu fita, liman yana cewa assalamu alaikum, sai a ci kwalaka a yi gaba da kai, saboda ka ci bashin mutane kana ta ɓuya, ga Juma'a ta fito da kai. Suka ce to wannan ma zai iya zama dalilin da zai sa a yi takhallufi ga barin sallar Juma'a saboda kare mutunci. Sannan muka kalli nassosi da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ɓangaren hadisai. Bayan mun kalli nassosi na Alƙur'ani, za mu ga ayar da tafi kowace tsawo a cikin Alƙur'ani to tana cikin sura da tafi kowace tsawo, ita ce Suratul Baqara. Wannan aya in ka ɗauki ta shafi guda ce ko sumuni guda ce, ita ce ayatul dain ko mudayana. Ya ayyuhal ladzina amanu iza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Kaga Allah ta'ala ya saukar da ayar tafi kowace tsawo, ba tana magana ne akan wato aƙida ko sallah ko azumi ko zakka ko haji ba, saboda rigingimin da ke cikin bashi yasa Allah ya saukar da ayar tafi kowace tsawo akan maganar bashi. Kun ga ashe kenan bashi yana da mahimmanci, wato ya zama an ɗau mataki a kansa, kada a ɗauki a shige shi da rigima. Sannan za mu iya kasa nassosin da suka zo na hadisan Annabi alaihi salatu wassalam zuwa kashi uku. Na farko, hadisan da suke tsoratarwa, suke hana cin bashi, musamman ko bashin da zai iya zama bashi ne na rigima ko na burgewa ko kuma na abin da bai zama dole a ci bashin a kai ba. Sannan za mu ga hadisai na biyu kuma da suke magana akan cewa sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallama duk sun ci basussuka kuma sun samu dama sun biya, da kuma hadisin da ko maganganun sahabbai da tabi'ai da ke nuna cewa sun ci basussuka kuma ba su ɗauki cin bashi a matsayin laifi ba in dai kana da ƙofar da zaka iya biya. Za mu fara da hadisi wanda aka rawaito daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito shi, Imam Bagawi ma ya rawaito shi a cikin Sharh Sunna, cewa Nana Aisha Allah ya ƙara mata yarda tace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yada ofis salati, yana yin addu'a cikin sallah, ya ce Allahumma inni a'udhu bika minal ma'athami wal magharam. Yace ya Allah, ina roƙon ka tsare ni daga laifuffuka kuma ka tsare ni daga basussuka. Sai Nana Aisha ko mai tambaya ya ce masa, ya Rasulallah, mamakin yadda kake yawan neman tsari daga basussuka. Sai ce ai idan mutum ya ci bashi to fa zai yi magana ya ƙarya kuma zai alƙawari ya saba. Domin kullum ka gamu da mai bin ka bashi zaka ce wallahi ina nan ina ta ƙoƙari, kuma ba wani ƙoƙarin da kake yi. Wallahi ina nan na tara rabi, kuma ƙarya kake baka tara rabin ba. Wallahi zan kawo maka sati mai zuwa, kuma ƙarya kake ba za ka kawo sati mai zuwan ba. Kaga kenan cin bashi yakan zuban maka da mutunci, har a wayi gari kana magana kana ƙarya kuma kana ɗaukar alƙawari, wato kana saɓawa, kuma ka zama sirikin wanda yake bin ka bashi, da ka gan shi sai kai ta gudu. Shi yasa Ibn Hajar Asqalani a cikin Fatahil Bari Juzu'i na 2, shafi na 371, yake cewa wato shi Magaram shine ɗaukan bashi. Yace domin idan mutum ya riga ya ɗauki bashi ko kuma ya ci bashi, to yana cikin matsala. Kuma Aini yake cewa a cikin wannan hadisi akwai wato munin cin bashi da kuma tsanantawa a cikin cin bashin da bai zama dole ba, da kuma wajabcin neman tsari daga bashi, domin yakan muzanta mutum a duniya da lahira. Haka hadisi zuga Anas dan Malik cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Alamun ya uzu bika min al-hammi wal hazani wal ajz wal kasali wal bukhli wal jubni wa dala'id daini wa galibatir rijal." Ya ji Annabi alaihi salatu wasallam yana neman tsari daga waɗannan abubuwa guda takwas, wanda daga cikinsu akwai bashi. Ya ce: "Ya Allah, ana neman tsarinka daga ɓacin rai, daga baƙin ciki, daga gajiyawa da kasala, da kuma rowa da tsoro, da kuma rinjayen bashi da rinjayen mazaje. Kada in ci bashi. Na farko ma, kada Allah ka taso min da buƙatar da sai na ci bashi. Sannan kuma in na ci bashin, Allah kada ka sa kuma ya zama na kasa biya." Haka na Abi da ya rawaito a wani hadisi wanda wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Ya Rasulallah, ara'aita in qutiltu fi sabilillah sabiran muhtasiba?" Ya ce: "Ya Rasulallah, ka bani labari, yanzu da za a kashe ni a yaƙin ɗaukaka addinin Allah, kuma ina mai haƙuri, ina mai neman lada, muqbilan ghaira mudbir, sannan na fuskanci abokan gaba, ban ba da baya ba, yukaffirullahu anni khatayaya, kana ga ku wannan zai jawo Allah ya kankare min, ya yafe min dukkan zunubaina?" Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: "Na'am." Falamma adbara nadahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan mutum ya ba da baya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, au amara bihi fanudiya, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kirawo shi. Faqala: "Kaifa qulta?" Fa ada alaihi qawluhu. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama: "Na'am, illa daina." Yace: "Eh, abinda na gaya maka gaskiya ne. Idan ka fuskanci abokan gaba a tafarkin Allah, kana mai haƙuri, kana mai neman lada, kana mai fuskantan abokan gaban, ba mai bada baya ba, Allah zai kankare maka zunubanka baki ɗaya, amma banda bashi. Sun ana bin ka bashi, ko shahada ka yi, sai an dakatar da shahada ɗin, ka biya haƙƙin mutane, sannan kuma za a zo maganan ina za ka yi. Imam Malik ya rawaito wannan a cikin Muwatta, Muslim ya rawaito, Imam al-Baghawi ya rawaito wannan lafazin, kuma na shi Imam al-Baghawi ne. To haka nan kuma a hadisi ya zo daga Imam Nasa'i da Hakim ya inganta shi da Imam al-Baghawi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ko Muhammad bin Jahash yake cewa, mun kasance wata rana a zaune a wani guri da ake jana'iza tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga kansa sama, sannan kuma ya ɗora hannunsa akan wato goshinsa, sai ya ce: "Subhanallah, mamakin abin da Allah ya saukan na tsanani." Ice sai muka shiru. A wata ruwaya ma sai muka fashe da kuka saboda tsoro, mun ji an ce Allah ya saukar da tsanani. Da aka wayi gari, sai na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: "Menene wannan tsanani da kake cewa Allah ya saukar wanda je ya firgita mu?" Yace: "Bashi ne." Yace: "Na rantse da Allah, wallazi nafsi biyadihi," yace, "na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, law anna rajulan qutila fi sabilillah summa uhyiya thumma qutila summa uhyiya thumma qutila wa alaihi dainun ma dakhala aljannata hatta yuqda anhu." Yace: "Na rantse muku da Allah wanda rayuwata take hannunsa, da za a kashe mutum a tafarkin Allah, sannan a sake raya shi, sannan a sake kashe shi, a sake raya shi, a sake kashe shi, idan akwai bashi a kansa, ba zai shiga aljanna ba har sai an biya masa wannan bashin. Haka na hadisi ya zo daga Abu Hurairah ta Allah ya kara masa yarda, wanda Imam Shafi da Imam Ahmad, Tirmidhi da Ibn Majah da Darimi suka rawaito. Imam Al-Baghawi ya ce hadisi ne hasanun. Haka na Ahmad Shakir shi ma ya ce isnadin sa sahihun ne a cikin tahqiqin da ya na Musnad, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ran mumini a rataye take, nafsul mu'min mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu. Ran mumini tana rataye da bashinsa, wa za ya wuce ba sai an biya masa wannan bashin. Shine Munawi yake cewa fihi al-hathu wa fihi hathu al-insan ala wafa'i dainihi qabla mautihi liyaslama min hadha al-wa'id shadid.
Yace wannan hadisi yana zaburar da mutum da ya biya basussukan da suke kansa kafin mutuwarsa domin ya kuɓuta daga wannan alkawari na narko mai tsanani da aka yi. Hakanan Thauban ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Imam Ahmad da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da Ibn Hibban suka rawaito a cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man ja'a yawmal qiyama bari'an min thalathin dakhala aljanna. Duk wanda ya zo ranar alkiyama babu matsaloli guda uku tare da shi zai shiga aljanna: alkibr wal gulul wad dain. Yace duk mutumin da ya zo ranar alkiyama ba shi da matsaloli uku to zai shiga aljanna: girman kai da kuma ha'inci da bashi. Ha'inci, an ɗora maka aikin gwamnati, an baka ofis, ka ɗeba kuɗin ofishin, ko an baka amanar aiki ka je kai mara kyau, ko an baka oda ka yi mara kyau, ko an baka aikin titi kai mara kyau don ka samu riba da yawa, nan da nan ya lalace, ko an baka gini kai mara kyau ya rufto ya zube. Ziran na abun takaici, an je za a buɗe wata gada, an yi haka za a yanka zaren gada kawai sai gada ta rufta da su manyan bakin da suka zo buɗe gada suka rufta. Dama gada ba a yi mai kyau ba, ranar buɗe gada a ranar ta rufta. Haka Allah ya taimaki jama'a ma da ta rufta a gaban waɗanda suka sa aka yi gadar don su ga aya cewa ba a yi gada mai kyau ba, da talaka za ta rufta da su. Sai ta fara rufta da waɗanda suka zo buɗe ta, shikenan aka fasa buɗewa kuma. To haka nan hadisin Jabir ya zo cewa wani mutum ya rasu, sai muka yi masa wanka, muka sa masa likafani, muka sa masa turare, sai muka ɗauko shi muka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin annabi ya yi masa sallah. Sai muka ce, ya Rasulallah, ka yi masa sallah. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya taso, ya yi taku ɗaya zuwa taku biyu, sai ya ce, shin akwai bashi a kansa? Muka ce akwai dinare guda biyu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya juya, sai Abu Qatada ya ce, ni aban mun bashin yana kaina. Sai muka zo muka samu annabi sallallahu alaihi wasallama muka ce, Qatada ya ce bashin nan yana kansa ya Rasulullah. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya riga ya sauke masa nauyi fa, nauyin ya dawo kansa, kuma shi ya kuɓuta daga gare su. Shi mataccen ya ce eh. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa sallah. Bayan kwana ɗaya sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Abu Qatada, dinaran nan guda biyu mai ake ciki? Sai ce, ai ya Rasulullah, jiya fa ya rasu. Ai a kwana ɗaya a fara maganar biyan bashi. Sai a kwana na biyu annabi sallallahu alaihi wasallam ke tambayansa, sai ce yanzu na je na biya. Sai annabi ya ce, al'ana baridat alaihi jildatuhu, yanzu ne da ka biya masa bashi fatarsa ta ɗan samu sararawa. Kun ga yanzu mutum zai mutu sai a yi wata 6 ana lissafe lissafe ba a biya masa bashi ba, wani ma ɗau shekaru ba a biya bashi ba. Shi sa nake nasiha ga duk wanda ya san ya ci basukan mutane kuma yana da abin da zai biya, kada ka kuskura ka mutu baka biya basussuka ba. Saboda yanzu 'ya'yan zamanin nan ba kasafai suke biyan bashi ba. Kun dai ji kissoshi da na bayar akan irin waɗannan abubuwa da suka faru ga wasu, kuma abin takaici waɗannan abubuwa ba su zama darasi ga wasu ba. Hayin suna nan suna ta ɗirkar bashi kuma suna ta jin daɗi da bashin, kuma sun bar yara ba dole ne yaran su biya bashin ba. Don haka ne Ibn Hajar Asqalani yake cewa fi hazal hadis ish'aru bi su'ubati amri dain. Yace wannan hadisi yana faɗakar da mu wahalar al'amarin bashi. Wa innahu la yanbaghi tahammuluhu, baya halatta mutum ya dinga ɗaukan bashi illa min darurati, sai in ya zama dole. Haka al-Imam Shawkani yake cewa wal hikmatu fi tarkin Nabi sallallahu alaihi wasallama as-salatu ala man alaihi dainun. Yace dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙi yin sallah akan wanda ake bin sa bashi, tahridun nas ala qada'i duyuni fi hayatihim, yana zaburar da mutane ne da kowa ya ƙoƙari ya biya basussukan da ke kansa tun yana da rai. Wa tawassul ila al-bara'ati li alla tafutuhum salatu nabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce domin da kuma kuɓuta daga bashin domin kada sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta tsere musu. Wannan hadisi shi ma wa ko wannan bayani yana cikin Nail Autar. Hakanan ya zo a wani hadisin shi ma wanda Abu Hurairata yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa Da zai kasance ina da kamar dutsen Uhudu na gwal, ice to da ba zan ƙyale wannan abin ba face sai na ciyar da shi ga tafarkin Allah. Kwana 3 ba zai ba sai na ƙarar da shi. Ko dinari ɗaya ba za a samu a hannuna ba, ko dirhami ɗaya, sai abubuwan da na aje don ana bina, in ana bina bashi. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Allah zai mayan masa da dutsen Uhud ya koma gwal, in ya zauna a gaba ya fara raba shi sai ya ƙarar da shi tas. Kwana 3 ba za ta yi ba, in akwai tiriliyon sau tiriliyon sau tiriliyon ba iyaka a gaban manzo Allah saboda kyautarsa da alherinsa, ya ce zan ƙarar da su, rabar da su ga masu buƙata, ba zan tara abu ba. Yace sai dai ana bi na bashi lokacin biyan bai ba, to zan ware iya dan abin da ake bi na na ajiye saboda wancan idan lokacin karɓar bashin sa yayi zo ya karɓi bashin sa. Shi ma wannan hadisi yana nuna mana wato cewa lalle mutum ya yi ƙoƙari ya sauke nauyin bashi. Shine Ibn Hajar Asqalani fi hadisi aidan alhathu ala wafa'i diyun wa da'il amanat. Ibn Hajar Asqalani a cikin Fatahil Bari yake cewa wannan hadisi shi ma yana zaburar da mu bisa kwaɗaitar da mu wajen biyan basussuka da kuma sauke amanoni. Haka nan Ahmad Shakir yake cewa wannan shi ma ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zaburar da sahabbai akan lalle su dinga biyan basussukan da ke kansu. Kuma yake cewa abin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai wancan sahabi sallah ba, saboda kada a buɗe mutane ƙofa su dinga cin basussuka, domin ita sallah Annabi sallallahu alaihi wasallama komai gogewa take yi. To kaga wani sai ya je ya ce to ai dai na ci bashin jama'a, in na zo Annabi ya min sallah shikenan duk na cinye basussukan mutane. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama dan kai ba mutane su ta ɗaukar rigingimu. To amma da suka gane cewa lalle bashi ba a cinsa sai da larura, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ma ya ci bashin, duk wanda ya ci bashi, tunda an sai yanzu bashin ba na rigima ba ne, na larura ne. Ce duk wanda ya ci bashi bai bar abin da za a biya masa bashi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a zo guri na a karɓi bashin, ni zan biya masa. Maimakon kuma sahabbai su murna da wannan su je su dinga ciwo bashin rigima, sai suka ƙara nisantar bashi. Duk da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya ci bashi wato a zo in biya, in kuma ya bar dukiya a je a raba iyalansa. To kun ga amma duk da haka sahabbai ba su je sun ciwo ba su kan rigima ba. A haka nan kuma da hadisin Abdullahi dan Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sayi wani tabi'i. Kun ga wannan shine kaso na farko na hadisai daga cikin waɗanda suka hana mutum ya dinga cin bashi na rigima. To idan mutum ya nisanta kansa daga cin bashi na rigima, to sai a dawo kuma bashi na larura, wato yanda ya zama kenan akwai larura da za ta sa mutum ya ci bashi. Akwai Muhammad bin Ali yake cewa Nana Aisha ta kasance tana ɗaukan bashi. Sai aka ce mata me yasa kike ɗaukan bashi? Sai ta ce na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani bawa da zai kasance yana da niyyar biyan bashi bayan ya ci, face sai Allah ta'ala ya taimake shi. Don haka ina son Allah ya taimake ni wajen biya. Wato kenan niyyar biyan bashin ma ita kanta alheri ce. Ka ci bashi, larura ta taso maka, ka zo ka yi sallama da mutum. Shi yasa ga yanzu mutane ma suka daina ba da bashin, saboda in ka bawa masoyinka bashi to za ka yi asara abu biyu ne: ka rasa shi, ka rasa kuɗin shi kan ba za ka ƙara ganinsa ba, kun zama a sarkan juna. Sannan kuma ka matsa baka kuɗinka a ce ka yi rashin mutunci, ce yana abokin naka za ka nemi ya nemi bashi kuma ka ce ya biya. Shi yasa yanzu mutane da ka yi sallama ka ce a baka bashi, sai a ɗan kawo wani abu a baka a ce ga dai ɗan wannan ayi haƙuri da Allah, abin sai haƙuri, sai haƙuri. To haka nan kuma Ubaidillah bin Abdullah bin Utuba ya ce Maimuna mata Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ɗau bashi. Sai aka ce ya kike ɗaukan bashi? Sai ta ce ta ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda ya karɓi bashi yana nufin ya sauke shi, Allah zai taimake shi wajen saukewa. Haka hadisin Abu Hurairah yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya karɓi dukiyar mutane yana nufin a zuciyarsa zai dawo da ita, to Allah ta'ala zai taimaka masa ya dawo da ita. Wanda kuma ya karɓi dukiyar mutane da nufin ya batar da ita ya halaka ta, to Allah ta'ala zai halakar da shi. Haka na Abdullahi bin Ja'far yake cewa ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙiƙa wanda Allah yana tare da wanda ya ci bashi har sai ya biya bashin nan, mutuƙar wato ba a cikin abin da Allah yake ki ba ne. Wato bai ci bashin nan dan rigima ko dan tashi hankali ko dan fitina ko dan ya alfahari ko dan a'a, bashi ne na larura, asibiti ne ya taso ko ta larura ta taso. Haka nan kuma a ɓangare na uku za mu ga cewa idan mutum ya ci bashi Zai yi ƙoƙari ya biya, kamar da Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sai abinci a wajen wani Bayahude zuwa wani lokaci, amma ya bashi jingina, wato irin bashin da ake karɓar jingina. Shi yasa bashi hawa uku ne. Akwai bashi da jingina. Me bashi da jingina? Shine mutum ya zo ya ce maka, zan baka bashi amma sai ka kawo min jingina. Ita kuma ƙa'idar jingina za ta iya zama ɗayan abu uku: ko dai ya zama abu ne sabiti kamar gida ko gona ko kango, sai a kawo takaddun a karɓa, ko certificate ɗin a karɓa, ko letter of grant ɗin a karɓa, a je a yi masa value, a tabbatar cewa bai fi ƙarfin kuɗin da aka karɓa ba, sai a ajiye zuwa lokacin da kai alkawari za ka bayar. In ka bayar, sai a baka takaddunka. Sannan akwai kuma jingina mai rai, kamar wato aka ba mutum jingina abin hawa kamar jaki. Ka gani, kaga jaki ai yana cin abinci, sai ka dinga hawa saboda ciyar da shi da za ka yi. Ko kuma aka ba mutum jingina na sa ko saniya ko akuya, wanda kuma ana samun madara, to sai ka dinga ɗiban madarar saboda ciyarwar da ita da za ka dinga. In ko shi da ya ba da jingina ya ce, to ni zan dinga kawo abincin abin, to kaga a nan gurin shikenan, kai kuma yanzu ba za ka dinga hawa ba. Don wasu suna ga cewa idan an baka mota ta jingina kawai ka dinga hawa a baka, ko an baka babur na jingina ka dinga hawa. Wasu ma suna cewa ko riga aka baka ta jingina ka dinga sawa, ko kwala ce ta rage, mutum ya zo ka bashi kwala, ka cinye rigar. To kaga wannan ai ya zama dainun jarra manfa'atin, wato ka ba da bashin da ya jawo maka amfani, ko kuma ba a yarda da wannan ba. Sannan akwai kuma bashi da amana. Kawai mutum ya yarda da kai, ba rubutu ba jingina, ku shiga ɗaki ka gaya masa, wallahi ina da larura, matsala ta taso min, ko ɗin haya ne, ko kuɗin makarantar yara, ko na rashin lafiya, ko zan aurar da ‘yata, nake son ka ranta min miliyan 2 ko miliyan 3, da Allah zan baka. Ba rubutu ba shaidu, ya ɗauka ya bayar. To kaga wanda shi ake kira bashi wato da amana. Ta iya yiwa mutum ya biya, kuma in bai biya ba, shi ba shi da wata shaida da zai iya wato gabatarwa wacce za ta sa a karɓi wannan bashi a bashi. Shi yasa in mutum ya amince maka ya baka amana, to ka riƙe wannan amanar. Sannan akwai bashi da rubutu, wanda shi ake buƙatan kafin a yi shi sai an kawo abubuwa guda shida. Abu na farko, wanda zai ɗauki bashin. Abu na biyu, wanda zai ba da bashin. Abu na uku, sakataren da zai rubuta bashin. Abu na huɗu, shaidun da za su yi shaida a wajen bashin. Abu na biyar, yawan bashin da aka karɓa. Abu na shida, lokacin da za a dawo da bashin da lokacin da aka karɓa. Sai aka rubuta takarda, bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai, a ni wane na ɗauki bashi a hannun wane na kuɗi kaza, a sa su in figure, a sa su in number, bisa cewa zan dawo masa da wannan kuɗi lokaci kaza. A sa ranar karɓa, a sa ranar dawowa, a sa date sosai ya fito ƙarara, kaza ga watan kaza, shekara ta kaza, a gaban shi du kaza, wani da wani da wani sun shaida, su ma ba su sa hannu, wanda ake so akalla a samu maza biyu ko a samu namiji ɗaya mace biyu, sai kowa ya sa hannu cewa a gabansa aka yi. To wannan takarda ɗin, shi mai kuɗin shi za a ba wa original copy, tunda shi yake da kuɗi, shi wannan a bakacin kuɗinsa take, tunda ita za a gabata a kotu. Sannan su kuma shaidu kowa a yi photocopy a bashi. Yasa ga yanzu ake sa lauyoyi, sai su original copy su baka, su copy su ba wancan, su aje copy a ofishinsu, wanda kuma idan rigima ta taso, wannan kwafin da suka sa hannu cewa ka ci bashi kuma ga ranar da kai alkawari zaka biya, shi za a gabatar wa kotu ta yi amfani da shi bisa shaidu, ta kuma karɓo mutane wato kuɗinsu. Kun ga in ba dole ya zama ba, cin bashi rigima ne. Kuma wasu malamai ma sun kasa ɗaukan bashin wato zuwa kashi uku. Akwai bashi da ya zama na wajibi. Matakka an kai ta asibiti za ta haihu, likita ya ce za a yi ƙarin ruwa ko za a yi jini ko za a yi operation, kana buƙatar kuɗi na gaggawa, kuma ceton rai za a yi da kuɗin, kuma baka da kuɗin a ƙasa. Kaga ka ciwo bashi domin ka ceto ran matarka, ko ka ceto ran yakka, ko ka ceto ran mahaifiyarka ko mahaifinka, wannan kaga abu ne da ya zama wajibi a kanka. To nan kuma ana so mutane su taimaka su baka irin ba. Kai kuma wanda suka yi maka wannan abin arziki, suka baka kuɗi a lokacin da kake buƙata, kuma kai larurarka, to in ka tashi kawai ka biya su bashinsu. Sannan na biyu, akwai bashi da mutum yake ci Domin shiga rigima. Mutum ne zai aurar da 'yarsa, ko kai za ka yi aure. Shi aure akwai na masu hali wanda za a zo a kashe kuɗi, ka kawo abin da Allah ya sawaƙe, su ma za su yi maka abin da Allah ya sawaƙe. Ba za ka takura ba, za a takura maka ba. Kai iya ƙarfinka, su ma su yi maka iya ƙarfinsu. Kada ran kada ha, talaka ne da talaka, babu wanda zai matsa wani. Amma uba ya je ya ciyo bashin kayan ɗaki, ya ciyo bashin kayan kicin, ya ciyo bashin kayan sitting room da kayayyakin more rayuwa, a je a saka wa 'yarsa, bai da hali, a zo ana bin sa bashi, wani ma sakamakon haka ma ya gudu ya bar gari. Wanda haka ta faru, wani mutum ana yin sallah asuba ya gudu. Matarsa ta zo ta sanar cewa fa mijinta ya gudu. Me ya faru ya gudu? Ta ce tunda dai aka sa auren 'yarsa yau ba ya samu hali ba, aka ɗaga, aka sake sa rana aka ɗaga, abu dai yawa har shi wanda ma yake son yarinya ya ce a damar da kayansa ya fasa, saboda ɗaga da ake ta yi. To ita a zatansa matar dalilin gudunsa kenan. Sai liman ya ce subhanallahi. To yadda aka yi sallah asuba ya ce ka kowa ya tashi. Ya ce kun ji, kun ji dalili, maƙocinmu ya gudu saboda ana ta sa auren 'yarsa ana ɗagawa, kuma ba shi da halin da zai mata aure. Don haka mu maƙota kowa ya faɗi abin da zai, wani ya ce yayi zai gado, wani ya ce zai katifa, wani fulillika, wani zanin gado. Haka dai jama'a suka taru, ba a fita daga masallacin nan ba sai da aka samu complete na abin da ake buƙata na aure. Da haka suka je suka war bayani cewa fa yanzu insha Allah ranan nan da uba ya sa ba za a ɗaga ba, an samu taimako, za a yi wannan aure. To kun gani, wanzu wani ya ci bashi, wani ma kayan aro ake ɗaukowa zuwa a saka a ɗakin in an gama biki, saboda su mata suke zuwa su ga kayan nan, su je su ga ai wance an kashe mata kuɗi, wani an zuba mata kaza, wance an mata kaza, wance an mata kaza, wance babanta ba shi da hali, wance babanta ba da ƙarfi. Inda hali komai za a iya yi, amma ba hali sai a irin na marasa hali, a yi aure irin na masu hali ba facaka, a kuma yi na masu hali. Wasu ma abin da ake ɗin ba ma kayan ɗakin ba ne, ana yi ne irin na aje a kama wani guri na event, a ce sai an yi Arabian night, an yi ƙauye ƙauyawa night, mahaukata night, da a yi ta night night na hama a zo a yi majanuni da aljanu night, a ji a kwaso aljanu, a yi tsirara kusan shubuhu zindir, a saɓawa Allah, kuma a ce ana neman albarka a cikin aure. Kuma kun san ba za ku samu albarka irin wannan auren ba. Irin wannan auren dama baya daɗewa yake samun matsala, saboda irin katobara da laifuffuka da aka aikata. Ba a yi wa Allah godiya akan ni'imar da ya bayar ta aure ba, ba a yi wa Allah godiya akan ni'imar da ya bayar ta arziki ba, ba a yi wa Allah godiya akan ana son a shiga aure da albarka, a yi walima, a yi addu'a, a yi karatun Qur'ani, a yi wa ango nasiha, a yi wa amarya nasiha, a ba su shawarwari, a karantar da su ilimin aure da zamantakewarsa da abubuwan da matsaloli, haƙƙin miji akan mata, haƙƙin mata akan miji, haƙƙin su na tarayya, yadda ake haƙuri in matsala ta taso, yaya ake warware ta, yaya kuma ake laduban tarewa, adabu zifaf, da a koyar da su waɗannan abubuwa. Su ya kamata a yi a wajen walima. Amma a zuwa a kaɗe-kaɗe, a yi raye-raye, a yi rawar kaka, rawar uwa, rawar inna, duk an yi rashin mutunci, ba yadda za a yi aure albarka. Kuma in kuka ga albarkacin auren nan, kuma kun san dai ba za ku sha mamaki ku samu albarka a wannan aure, tunda ba buɗe shi da albarka ba. Sai an gama komai, an gama tsiyar da za a sai a gayyaci liman a ci ya ɗaura aure a masallaci. To kun ga wannan shine ake cin basussuka a kai. Wani kuma cin bashin ma kawai na rigima ne, ya ga wani gida ya masa kaɗan, bari ya sai ya ƙato, ko kuma motar zamani ta fito, bari ya je ya kakara ya ci bashi, saboda kada a ce motarsa brand ɗin na shekara kaza ne. Saboda haka yana son ya dawo 2022. Saboda haka sai ya je ya ci bashi, ya siyar da tasa kaɗan, ya ciwo bashin wata kawai don ya shigo. To kaga wannan bashin ai na son zuciya ne, ba bashi ba ne na larura. Saboda haka sai mutum ya yi ƙoƙari ya nisanta kansa. Kuma yanzu za ku ga duk musifar da Turawa suka shiga a duniya, musifa ce ta basussuka. Kuma yanzu ƙasashen Laraba su ma sun fara shiga wannan musifar ta basussuka. Ka ga mutum ya ɗauki waya mai tsada bashi, an bashi mota bashi, an masa kayan ɗaki bashi, an bashi mota bashi. Kuma yanzu basussuka nan ma sun shigo mana, duk ma'aikata yanzu zaka ga gashi na ana ta ba da basussuka, bashin babur, bashin mota. Har yanzu ma bashin ba ma sai ka ce kana so ba, kawai sai ka ga an maka abin nan a waya cewa wai in kana son bashi ka zo karɓa. An ƙi ba a so. Ba kai mutum ba shi ya nema ba, shi ya ce yana so ba, kawai sai kun tura mutum bashi. To basussuka suna nan, sai dai a yi ta addu'a.
Kuma mutane su rage cin bashin da bai zama dole ba da ko bukatun da ba zama dole ba. Na ji wani masanin tattalin arziki yana ba da wasu shawarwari kusan guda tara cewa in an shiga yanayi na yanayin karayar tattalin arziki ko kuma tashin farashin kaya, ya kamata mutane su ciccire abin da bai zama larura ba a cikin rayuwarsu. Ba dole ne sai an ci gaba da kunna AC ana shan sanyi kuma yana zuƙe wato unit ɗin da kake da shi na waya ba, sai ka rage. Ba dole ne sai an ci gaba da hawa motoci biyar ba na alfahari ba. Ba dole ne sai an ci gaba da ɗinkuna masu tsada ba. Ba dole ne sai an ci gaba da yin abubuwan da yake kawai na kamaliyat ne, jin daɗi ne kawai ba. A'a, sai a koma kan abubuwan da yake na buƙata ta dole, na larura ta dole, ilimi, magani, binci, abubuwan duk da bai wani tafiye-tafiye da wani yawon shaƙatawa zuwa Turai, zuwa Dubai, duk a aje shi. Umara ma tun da kaje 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 kaje, haji kaje kaje kaje, saboda haka tunda na nafila zaka je ka yi, to shi ma duk sai a rage abubuwan duk da aka san ba su zama dolen dole ba, sai a takure su a koma kan abin da ya zama wajibi kadai, shine abinci da sutura da magani da ilimi. A koma kan waɗannan a dage. Ko kaya za a siyo ma, ya ce kamata a dinga yin group a siyo a sari. Kana son zaka siyo shinkafa nan, sai ku haɗu mutanen unguwa ko estate, sai ku haɗu ku siyo dan araba. Kuma a dinga busar da abinci ana ajewa busasshe, a yi firji a dinga aje kayan abinci da sauransu. A daina dafa abin da yake ya wuce buƙata ana zubarwa akan titi ana alfahari. Duk irin waɗannan abubuwa sukan rage cunkoson abubuwa. Sannan kuma idan mutum ya ci bashin ya kasa biya, to sai ya ɗauki addu'an nan ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya koya wani sahabi: Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Wannan addu'a in kana yin ta akwai bashi a kanka kuma kana da niyyar biya, to Allah ta'ala saboda wannan take da kake da wannan roƙo da kake, me ma'anan Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka? Allahumma kfini bi halalika, Allah ka wadatar da ni da halal daga gare ka ga barin haram, kuma wa akni bi fadlika amman siwaka, wa aghnini bi fadlika amman siwaka, ka wadatar da ni da falalaka ga barin waninka. To mutum yana yin wannan addu'a kuma akwai bashi a kansa, insha Allahu Allah ta'ala zai kawo masa mafita ya biya wannan bashin. Kuma mutane da yawa na gaya musu wannan addu'a sun yi kuma sun ga tasirinta. Ita ka san addu'a tasirinta shine na farko ka yadda cewa wannan addu'a za ta yi din, domin daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama take. Sannan na biyu kuma kai ta yi da zuciya ɗaya, ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati, ku dinga roƙon Allah tare da sa rai, ba da gwada Allah ba. Akwai wani babban malami da tabi'i ne, to yana yin aiki ana bashi albashin dinare 60 duk wata. Shi kuma da an bashi dinare 60 sai ya sadaka da ita. Aya ya karanta, Allah ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, duk abin da kuka ciyar saboda Allah, Allah zai mayar muku. Kawai sai ya sa ya ƙini a ransa, sai ya je ya sadaka da su. Da ya zo ya buɗe abin nan fulansa, sai ya ga kuɗin 60,000 ɗin nan ko dinare 60 ɗin nan da ya bayar, zai zo ya tarar da dinare 60 a ƙarƙashin fulansa. Haka yake. Sai ɗansa yake mamaki, to ya ga babana kullum aka bashi albashinsa yana sadaka da su, kuma kullum yana facaka da kuɗi. Sai ran ya zo ya samu uban yake ce masa, baba, ya kai kuɗinka na kana sadaka ko muga kana ta ga biyan basu suka, saboda irin yanayin da ake ciki yanzu ba kasafai ya ake samun yara da suke biya wa iyayensu bashi ba. Har na kawo wasu kisoshi guda kusan uku waɗanda suka faru, kuma duk na basu sukan ne. Na ba da kissar wani bawan Allah da shi ma ake bin sa bashi, wanda ni da ni aka yi wannan. Muka yi yayansa su biya bashi na sai da wani gidansa da matansa a biya bashi, suka yi ta sakaci, kuma tare da na gaya musu hatsarin, kuma ya bar kuma bashin hadda na ruwa ma, akwai bashin ruwa ma a kai waɗanda suke masu hatsari, ga kuɗin ruwa na ƙaruwa, fushin Allah na ƙaruwa, ga kuma amma na gaji dai na saboda sakacin da na ga suna yi wajen saukewa wannan wato miji nasu ko uba nasu ko uwa nasu bashi. Hakanan kuma akwai wanda shi kuma na samu labari shi kuma daga wanda ɗaya daga cikin 'ya'yan shi wanda ya rasu, cewa ya rasu ya bar gidaje tsakaninsu da filaye wanda adadinsu ya kai 100.
Sai wani yaro daga cikin 'ya'yansa ya ba da shawara cewa a siyar da guda ɗaya a yi masa, ko kuma a ba da guda ɗaya a matsayin waƙafi. Yaran nan suka murje, suka ƙi su bayar da wannan a matsayin kyauta ko sadaka ga mahaifinsu. Wanda sakamakon haka kuma ya jawo suka ce su ba za su ba, sai dai shi in shi zai iya yi yayi a nasa, ko ya bari an raba gado shi sai ya ɗauka cikin nasa yayi. Suke ce masa shi mahaifin namu ba nasa ba ne ya ƙi yayi, tun da ya ƙi yayi mu ya za mu yi masa, yana son ya yi mana tun da ransa. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Lafiya.
Sannu, kana lafiya?
Lafiya kalau ya aiki.
Alhamdulillah rabbil alamin. Ake muna tattauna akan matsalar bashi.
Sai kuwa ana ji a maudu'in bashi. Da aka rubuta.
Cin bashin kai ko bayarwa kai ko karɓa kai?
Gaskiya ina bayarwa kuma ina karɓa, amma mafi yawan karɓa nake yi.
To kana biya ko?
Gaskiya yana da nauyin bashi.
A ka cika biya a karma kalla. Ka cika biya kuma baka san hatsarin bashi ba.
Gaskiya yana da nauyin bashi sosai. Idan na karɓa yana da nauyin bayarwa wallahi. Take ba na son bayarwa sam.
Dan Allah ka dinga bayarwa karma kalla.
Wallahi malam zan koka da insha Allah.
Yawa, ka dai ji hatsarin abin ko?
Yawwa.
Ka ji hatsarin abin ko? Me sunanka?
Sunana Muhammad Rabi ne.
Muhammad Rabi ne? Kan bai roga ita.
Eh.
To Muhammad Rabiu, da Allah daga ina kake Muhammad Rabiu?
Daga Adamawa nake.
Daga ina? Adamawa?
Eh.
To Muhammad Rabiu, ka ci bashi ka dinga biya.
To malam na gode insha Allah.
Eh, to yayi kyau insha Allah. To amin. To Muhammad Rabi ya faɗi gaskiya cewa shi daga Adamawa yake. Kuma a ce al'adarsa gaskiya zai ci bashin ka, amma kuma shi ba zai baya biyan bashi. To kuma mun gaya masa ya ce daga ya ji wa'azi ta insha Allahu zai dinga biyan bashi kuma zai daina cin bashi in ba na larura ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Malam Abdulsalam ne daga Yamai.
Malam Abdul, kana lafiya?
Lafiya alhamdulillah.
Masha Allah. Ka ji abin da muke tattaunawa Malam Abdulsalami?
Eh, kuma kan bashi.
Eh, to me zaka ce, kana cin bashin ko kana?
Eh, muna cin bashi muna bayarwa kuma ana ɗauka a wurin mu.
Eh, amma dai ba matsala ko wajen biyan?
A ba matsala gaskiya, ta ni abin da nake damuna ma ban biya bashi ba yana damuna.
Eh, kai kuma in ka baya ana baka?
Eh, ana ba ni gudu.
To alhamdulillah. Da Malam Salami daga Yamai ta ƙasar Nijar ya ce mana shi yana mu'amala da bashi, yana karɓa yana bayarwa, kuma dai bashi da wata matsala mai yawa. Wanda suka karɓa suna dawo da shi, shi kuma in an ya bayar shi ma ana dawo masa da shi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na malam.
Lafiya lau, kana lafiya?
Lafiya da Abubakar da kasan Kano.
Ok, Abubakar ne, kana lafiya?
Lafiya lau malam, na ji da magana na tattauna akan maganar bashi.
Eh, ka ji maganan bashi ko?
Gaskiya ne malam, ni dai gaskiya ga Allah ban cika amsa bashi ba, amma na kan da bashi, amma ina da sharaɗi guda ɗaya, bashi da nake ba bashi na ana tafiya don kuɗin mutum kyauta. Saboda mutane da yawa ma da za ka za su bashi da suna da sauƙi kuma a za a samu matsala.
Gaskiya ne. Sannan kuma dai na kusa
Kamar na ba mutum kyauta ne a zuciya.
kana ji mafi yawa na kusa dama yan uwanka da danginka su dama sun ci bashi, wannan kace ma a biya ta zama rigima.
Gaskiya ne.
Eh, dama so in ka tashi ba mutum bashi kakan bashi bashin da ka san ba zai fi ƙarfin ka iya bashi kyauta ba. Da haka ko bai dawo da shi ba babu matsala.
Gaskiya ne.
Kuma zuciya
Ya tashi ba da maka.
Ka ba mutum misali bashin 100,000, da ya tashi kawa sai ka ce to ya dawo da 50, ka ban masa 50 misali ko? Eh, to haka yayi ai taimako ne shi ma, dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka ba mutum bashi sau biyu to ka bashi kyautar wannan kuɗin ne. Kamar mutum ya zo ya karɓi 50,000 rance ya buƙata sai ya dawo da su. Za ka karɓi 50,000 rance ya buƙata ya dawo da su, to a wurin Allah zai rubuta maka ka bashi kyautar 50,000 50 ya je Ta da ita so biyu. Wato Allah zai baka ladan ka baka masa sadaka da 50,000 ne, domin shi lokacin da aka bashi kuɗi yana ba da bashi taimako yake yi, amma mutane ne suke ɓatawa yanzu saboda rashin biya ya sa mutane ba sa bayarwa, saboda sai ka ba mutum kuma daga nan sai ku shiga rigima da shi, wani ma sai zama sai ka zama maƙiyinsa.
Wallahi haka ne malam. Tabbas abin da yake faruwa ko kenan.
Eh, to Allah ya tsare mu.
To amma da
To ya yi kyau, masha Allah, amin amin. Malam Bakar daga ƙasar kafar shi ya kan ba da bashi, amma ba da yake baya baka bashi mai yawa, sai baka daidai abin da ya san ba zai fi ƙarfin ya ce ya ban maka ba, kuma haka ya fi gaskiya. Assalamu alaikum. Ce daga ina? To wannan ta yi sallama kuma layin yayin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello?
Assalamu alaikum. To layin yana yanke yau. Alaikum salam, wane ne?
Wa alaikum salam.
Sannu, kana lafiya? Lafiya alhamdulillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sunana Abdullahi.
Daga ina?
Alhamdulillah.
Abdullahi daga ina?
Daga Adamawa.
Kai
Yanzu sai waɗanda nake bayarwa ne.
Eh.
Da na zo na
Kace a gama da kuɗin ka.
A babu. A dawowa dai da na zo na shiga ne wani hali, ina so kuma a taimake ni.
Eh, su Subhanallah.
Bani bashi ko ba sa bayarwa. Wani shawara malam zai bani?
Ai ka san ɗan adam haka yake. Yanzu ka kai lokacin da kake da hali, ka dinga wa mutane bashi a matsayin taimako. Yanzu kai kuma da kai ne kake buƙatar bashin kuma ya ki baka.
Eh.
To kaga bai kamata a yi maka haka ba, tunda har kana taimakawa wani, ya kamata kai ma ka shiga larura taimaka maka.
To yanzu a ko na ba su ba sa na ce na fushi ne Allah ya saka sauƙi.
A'a, ka gane kana yi ka kamata za ka ci an yi ba arziki.
Na sake ba ma. To ba da mama.
Eh, ba a ɗauka alƙawari ka ce in Allah ya ban kuɗi sai na ci mutuncin wani ko sai na yi sai na a'a, su da suka ƙi maka ai su kyauta ba, kai kuma da kai musu ka kyauta. To bai kamata ka koyi rashin kyautawa daga cewa ka kuma ka dinga yin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce addu'a zunnun, duk mutumin da ya ta a cikin damuwa Allah zai yaye masa.
To insha Allah.
Kuma ka dinga yin la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi. Kanka a cikin
Kuma in an bani ina biya, sai dai wani sa'in kuma ƙarancin kuɗi ba na iya na biya a kan lokaci.
Eh, amma dai ana baka uzuri a ƙara ma lokaci, tunda Allah ta'ala ya ce idan mutum ba shi da kuɗi a jira ya samu. Wa in kana zu usratin fa naziratun ila maisara.
Eh, yawanci wa'inda suke bani lokacin da nake so zan bada.
Eh, to alhamdulillah, haka ake so, ka ci bashi ka biya, kuma baka ɗaukan bashi na rigima sai na larura.
Na gode. Eh, sai na lalura ko ciyarwa na gida ma ba na karɓan bashi. In na yi aiki na samu 500 sai na sayi taliya na kai na ci da iyalina.
Yayi kyau, yayi kyau, malam Mas'ud. Allah ya buɗe mana abin da za mu riƙe iyalanmu da shi.
Na gode Allah. Allah kara arziki, na gode.
Amin amin, malam Mas'udu. Allah sarki, malam Mas'ud ya ce shi yakan ba da bashi kuma shi ma ana bashi. To amma in dai kaga yayi taurin bashi ayi ba. Shine ake ji, malam Aliyu, muna magana yau akan basussuka, masu ɗaukan bashi su kasa biya ko wanda za su ba da bashi su. To kai a ina ka samu kanka? Kai mai ɗauka ne, mai ba? To ka dinga yin la ilaha illallah al-azim al-halim. Eh, ka dinga yin Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghni fadlika amma siwaka.
Malam Aliyu, za ka ga abin mamaki, domin wani sahabi ne bashi ya masa kanta, bashi ya masa kanta. Yawwa, Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Wani sahabi ne bashi ya masa kanta, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gashi a masallaci, ya ce masa ya dinga wannan addu'a, kuma ya lazimce ta, ya mai da ita wurdi, ya mai da ita lazimi, ya ta yi, kuma Allah ya ga ikhlasin sa, ya amsa masa, ya buɗe masa ƙofar da ya biya bashi har ya zama ya wadata, baya buƙatar cin kuma bashi. Malami daga Funtuwa shi ma ya ce ya ɗau bashi, amma dai ya ɗan yi tauri bai biya ba. Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Waye daga ina?
Aliyu Salmanu Sifa daga Katsina.
Wa?
Aliyu Salmanu Sifa daga Katsina.
Ok, Ali Salman. Malam Ali Salman daga Katsina. Kaji yau maudu'in shine matsalolin bashi.
Eh, na ji tabbas.
Kai ina ka samu kanka, a cikin masu ba da bashi ne ko masu karɓa?
A'a malam, ni ba a ji na ko ba ni.
Alhamdulillah, ka huta. Ba ka bi bashi ba abin ka bashi.
Haka nan nake, ba a ji na ba na yi.
Wallahi ya fi sauƙi mara Aliyu, in dai ba dole ba kada mutum ya ba da bashi ka kuma ya karɓa. An ko ne akwai ɓacin rai a ciki. Sai ka ba masoyinka bashi ya ƙi biya, ku zama abokan gaba. Ko kai ka ɗauki bashi ka kasa biya, kuma ka zo kana ɓoye-ɓoye. Ka ɗau alƙawari ka saɓa, ka yi alƙawari ka saɓa, ka yi magana ka yi ƙarya. To shine abin da ba a so, Allah ya tsare mu. Eh, to yayi kyau, masha Allah. Malam Ali Salman daga Katsina ya ce shi dai Allah ya ce shi bashin ko ba ba ko bai bayar ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Waye daga ina? Waye daga ina? Yakubu daga ina?
Daga Ukur Plateau.
Ukur. To kana ji ana magana akan bashi ko? Malam daga Ukur, kanka za mu tsaya. Amma haƙuri, ana tabuwa ma lokaci ya ƙure. Za mu tsaya saboda lokacin da muka ɗiba ya yi daidai, ya haura ma. Mun samu yau mun magana kan haɗarin cin bashi da kuma in mutum ya kasa biya. Mun samu kira daga Muhammadu Rabiu daga Adamawa, da Malam Abdulsalami daga Yamai ta ƙasar Nijar, da kuma Malam Abubakar daga Qatar, da ƙasar Qatar, da Malam Abdallah daga Adamawa, da Malam Mas'ud daga Abuja, da Malam Ali daga Funtuwa, da Malam Ali Salman daga Katsina, da kuma Malam Yakubu daga Ukur, Plateau State. Muna yi kuwa fatan alheri wanda suka sami mu da sami mu ba, cewa dai Allahumma inna a'udhu bika min azab jahannam wa min azab al-qabr, fitnatil mahya wal mamati, wa min sharri fitnatil masih Dajjal. Wa min mana abba ta cewa ikida an daira wa agni min al-faqr. Allah ka biya mun bashi, ka tsere daga talauci. Sai kuma Allah makfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika an siwaka. Allahumma inna a'udhu bika min al-ma'athami wal maghrib. Dole ba, sannan mu daina cin bashi na rigima ko rigima ko na neman suna ko na ce, ko mu rage bukatun da ba su zama na dole ba, domin tattalin arzikin mu ya tafi daidai da samun mu, ko mu ci gaba da addu'a Allah ya wadata mu, Allah kai ya hana mu abin da za mu ci mu sha mu sitira mai magani, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Wassalamu alaikum.